Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu na yi, Allah ne ya ce a yi, Annabi ne ya ce a yi. Kawai saɓanin da ya shiga tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa fa, daga gyara ne kawai cibi ya zama ƙari. Tsakaninku da Allah, waye bai yarda da la ilaha illallah ba? A wanda bai yarda da ita ba, da Allah ya tashi ya nuna mana hannunsa yanzu in sayin agaji su daka shi. To baka yarda da la ilaha illallah ba, me zai kawo ka gurinmu? A cikin mu wake inkarin istighfari? Waye bai yarda da salatin manzon Allah ba? Waye bai yarda da tasbihi ba? Waye bai yarda da hasbala ba? Waye bai yarda da hauƙala ba? Kawai matsalar ƙwara ɗaya ce. Ga yanda Allah ya ce ayi: wazkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول.
Wani lokaci.
بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ya kai dan uwa Zakiru, ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce: wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka. A cikin ina? A ina ake ambatan Allah? A zuciya. Kaf Qur'ani babu wanda ya isa ya kawo maka inda aka ce in zaka ambaci Allah ka wahal da kanka, ka bigi kirjinka, babu. Amma wallahi tallahi Allah ne ce a biya la ilaha illallah. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Wata rana Annabi Muhammad yana zaune cikin majalisarsa, kawai sai Annabi ya kalli Sayyidina Abubakar, sai ya dafa kafaɗar shi, ya ce: "Ya Abubakar, zo mu je ka raka ni bayan gari." Sayyidina Abubakar ya raka manzon Allah bayan gari. Annabi ya zo ya tsaya bakin wata tsohuwar rijiya, ya ce wa Sayyidina Abubakar: "Ga wani dutse can, ɗauko min shi." Sayyidina Abubakar ya ce in bacin manzon Allah ne ba shi wannan umarnin, wallahi dutsen ba zai ɗauku ba saboda nauyinsa. Amma su in manzon Allah ya ba da umarni, do or die ne, sam'an wa ta'atan. Sai na Abubakar ya ce da ƙyar na ɗauko dutsen nan saboda nauyinsa. Ina ɗauko shi, sai manzon Allah ya ce: "Jefa shi cikin rijiyar nan." Jama'an, aka jefa wa rijiya abu mai nauyi, mai take cewa? Ko zindum, ko bum, ko tunjim. Sai dina Abubakar na jefa wannan dutsen, ya ce zindum ko tunjim ko bum. Maza Allah ya ce: "Zo mu tafi." Annabi ya gaba, sai na Abubakar na bayansa. Annabi ya shiga gidansa, sai da na Abubakar ya tafi inda zai ci. Bayan shekara guda cur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zuwa majalisar, sai ya dafa kafaɗa sai da Abubakar, ya ce: "Zo mu je ka raka ni bayan gari." Annabi ya zo ya tsaya cikin wannan rijiya, sai manzon Allah ya ce sai na Abubakar: "Dan saurara ka ji." Sai na Abubakar na kasa kunnensa, sai ya ƙara jin zindum. Sai Annabi ya ce: "Ka tuna?" Ya ce: "Ƙwarai na tuna ya Rasulullahi, kwanaki ka sa ni na ɗauko wani dutse na jefa rijiya." Na Annabi ya ce: "To ba kwanaki ba ne, yau shekara guda cur." Annabi ce: "Na dutsen da ka jefa rijiyar ne?" Ya ce: "Eh." Annabi ya ce: "To bai je ƙarshen rijiyar ba sai yau." Jama'a, wannan rijiyar da zurfi ko babu? Sai na Abubakar ya shiru yana kallon manzan Allah. Sai Annabi ya ce mashi: "Duk wanda ladansa bai cika rijiyar nan ba, ba zai shiga aljanna ba, zo mu tafi." Annabi na gaba, sai da na Abubakar na bayansa yana kuka. Aka zo, manzo Allah ya wuce gidansa, sai na Abubakar ya shige cikin masallaci ya dinga kuka. Sai da na Umar na zuwa ya ga manzon Allah na kuka, sai da na Abubakar na kuka, shi ma ya fashe da kuka. Usman na zuwa ya ga sai na Abubakar da Umar suna kuka, shi ma ya zauna ya dora daga inda suka tsaya. Sai da na Ali ya zo ya samu suna kuka, shi ma ya ce bismillah. Duk sahabin da ya zo ya samu suna kuka, shi ma sai ya zo ya kama kuka. To tun ƴan uwanmu na birni suna zuwa, har ƴan uwanmu na can na ƙauye suka zo, kawai sai wani ya danna ƙeya, sai ya fasa ihu. Annabi na cikin gida ya fito, lafiya? Ya ce ga labarin da sai da na Abubakar ya zo mana da shi. Annabi ya ce duk wanda ladansa bai cika rijiyar nan ba, ba zai shiga aljanna ba. Hankalin sahabbai ya tashi. Da manzon Allah ya fahimci sun shiga damuwa, sai Annabi ya ce: "To Allah ya baku abin da idan kuka faɗi za a baku lada fiye da cikin wannan rijiyar." Suka ce: "Menene shi?" Annabi ya ce: "Ita ce la ilaha illallah. Duk mai faɗin la ilaha illallah ƙwara ɗaya, sai Allah ya bashi lada fiye da cikin wannan rijiya," in ji manzan Allah.
Shi yasa da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, ya ce, "Ya Ubangiji, ina so ka ban zikirin da zan dinga yi maka." Allah ya ce, "Ya Musa, qul la ilaha illallah." Ya kai nan Musa, dinga faɗin la ilaha illallah. Faqala Musa, "Ya Rab, kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah. Ya Ubangiji, duk bayi na faɗin la ilaha illallah, a bani zikirin da zan samu lada mai yawa." Allah ya ce, "Ya Musa, law anna samawati sab'a wal ardina sab'a wa amirahunna ghayruk fi kifatin wa la ilaha illallah fi kifatin, ma lak bihinna la ilaha illallah." Allah ya ce wa Annabi Musa, da zaka ɗauki nauyin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ka ɗora akan sikeli, ka ɗauki nauyin ladan la ilaha illallah ƙwara ɗaya ka ɗora akan sikeli, malaka bihinna la ilaha illallah, nauyin duniya ba zai kamo nauyin ladan la ilaha illallah ba. Amma ita la ilaha illallah, ko ka faɗe ta, sai ka san sharuɗanta. Tana da sharaɗi bakwai. Kuma idan za ka ambaci Allah, ka ambace shi a cikin ranka, wa zukur rabbaka fi nafsika tadarru'a, kana mai kaskantar da kanka, wa khifa, kana mai buya, wa dunal jahar min alqawl, kuma bayan ka zo kana bayyana sautinka, bil gudui wala sal, safiya da marece, wala takun min alghafilina, kar ka zamo cikin gafalallu waɗanda ba su ambatan Allah. Mai tsayawa ya tsaya. Na shidda shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, yawaita surfafa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Annabi ya ce, "Man salla alayya salatan sallallahu biha ashara." Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mai 10. Wata rana wani sahabi ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulullah, ina so zan sanya salatin ka ya zama ɗaya bisa ukun addu'a na." Annabi ya ce, "Fa in zitta fa huwa khairul laka." Ya ce, "Zan mai da rabin addu'a ta salatin ka." Annabi ya ce, "Fa in zitta fa huwa khairul laka." Ya ce, "Ya Rasulullah, zan mai da addu'a ka gaba ɗaya salatin ka." Annabi ya ce, "Izan ya kafi ka hamma." In dai bakin ciki kake fama da shi, kana wa annabi salati, ba kai ba damuwa, babu bakin ciki, in ji manzon Allah. Duk wanda ake
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan masu bibiyan mu a wannan shafi sun saurari abin da Malam Abubakar Alkali Zaria ya faɗa. To, alhamdulillah, a matakin farko shine gaskiya tana bayyana. Dama an gaya mana cewa alhaqqu ya'lu wala yu'la alai, matakin farko kenan. Kuma Bahaushe yana cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Sannan Bahaushe yana cewa kuma har yanzu still, duk tsawon dare gari zai waye. Abin da yasa na yi wannan karin magana da na Larabcin da na Hausan shine yau an zo tungar da an samu ɗaya daga cikin malaman Izala yana tabbatar da abin da mu 'yan ɗariƙa muke yi yana nan daman akwai. Kuma falillahi alhamd, shi Malam Abubakar Alƙali a cikin Izala ba wai a gefe yake ba, yana cikinta dumu-dumu, yana cikinta tsamo-tsamo, yana can gaba-gaba, domin yana daga cikin addu'at wanda ƙungiyar Izala take ji da shi kuma take bugun ƙirji da shi da wa'azinsa. To yau da ‘yan uwa, duk wanda ya ji abin da Malam Abubakar Alƙali ya faɗa, to lallai gaskiya dokin ƙarfe. Kuma duk inda aka je aka dawo dai, gaskiyan nan tana nan, kuma dole sai an dawo kanta. Malam Abubakar Alƙali dama mutum ne wanda yana ƙoƙarin fitar da wato gaskiya tsakanin Izala ko kuma mu 'yan ɗariƙa. Yana daga cikin malamai na Izala wanda mu 'yan ɗariƙa muke ɗan ɗaga masa ƙafa kuma muke ganin yana ƙoƙari, amma kuma da saura. A nan fata da addu'a da zan maka, Malam Abubakar Alƙali, Allah ya daɗa keɓo ka, ka dawo tafiya sak, ka dawo tafiya sak. Ina maka wannan addu'a kuma Allah ya karɓi wannan addu'a da nake yi a matakin farko kenan. A cikin maganganunka, duk da alhamdulillah nasara ta tabbata, domin a kashi 10n kafirta mu da shirkanta mu, Yanzu su Malam Abubakar Alƙali Zaria sun dawo cewa duk abin da ɗariƙa take na zikiri akwai shi. Kawo daga ambatan Allah, salatin Annabi, istighfari. Malam Abubakar Zaria yanzu yana tabbatar, wato kamar yanzu ya ruguza aƙidar Izala tun shekara 40 40 da wani abu da take cewa mu 'yan bidi'a ne. Wannan wa'azin na Malam Abubakar Zaria wallahi ya ruguza wannan. Illa iyaka ɗan gyara da za a wa Malam Abubakar shi a nan har yanzu da yake da ɗan burbushin sauran abubuwan, yana cewa yanayin zikirin ne a nan ne dagar take. Daga cikin yanayin zikirin sai ya ambaci ambatan Allah a cikin zuciya, kada baki ya furta shi a ji shi. Ɗaya kenan. Na biyu sai ya ambaci rawa ana zikiri. Ina ganin waɗannan abubuwa Malam Abubakar Alƙali shi ne yake so ya nuna wa 'yan uwansa 'yan Izala, tunda a taron Izala ne yake musu wa'azin, kuma har abin da yake midiya ne ya zo wajen mu 'yan ɗariƙa, abin ya same mu. To alhamdulillah, abu biyu yanzu Malam Abubakar Zaria da yake magana da yawun Izala yake so ya nuna mu 'yan ɗariƙa a nan kuskuren mu yake, ɗaga murya da zikiri da kuma rawa ana zikiri. To alhamdulillah, kuma a cikin wannan wa'azi da Malam Abubakar Zaria yayi, Allah ya saka maka da alkhairi, ka ce duk Ƙur'ani ba inda aka ce a ɗaga murya a ambaci Allah. To ba mu ji kuma ka ce duk hadisi ba inda aka ce a ɗaga murya a ambaci Allah ba. To ba mu sani ba, a'a, kai ka imani da Ƙur'ani kawai kai ba ruwanka da hadisi, to shine ba mu sani ba. Wannan ma ina so in ɗan kawo wani talkisi cikin maganan ka ne. Da na ɗauka tun da kai mai da'awan kitabu sunna ne, zaka ce a Ƙur'ani da hadisi duka ba inda aka ce a ɗaga murya a ambaci Allah. To alhamdulillah, zan baka a cikin Ƙur'anin inda aka ce a ɗaga murya a ambaci Allah, duk da ka kawo aya da take cikin Al'araf, aya ta 205. Allah ya ce: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali." Sai ayat ta ce a ƙarshe: "Wala takun minal ghafilin." Allah yana ba da umarni mu bayansa mu ambace shi, sai Allah ya ce mu yi ƙasa da murya, kada mu bayyana. Wannan aya ina so Malam Bakar ya je ya duba asbabun nuzul na saukan ayar a matakin farko kenan, tunda mu ba za mu yi hagune ka ba kamar yadda za mu yi haguna wasu, amma dai za mu ɗan sa maka ɗan ba, kuma mu tabbatar maka wannan abun da muke yi muna da dalili mai ƙarfi a Ƙur'ani da hadisi. Saboda haka zikiru a Ƙur'ani yana da fuskoki mabambanta. Akwai azzikiru bi ma'ana addu'a, akwai azzikiru bi ma'ana adda'awa. To zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi wasu abubuwa guda biyu na da'awa. Akwai adda'awa sirran, akwai adda'awa jaharan. To akwai ayoyin da suka sauka a tsakankani lokacin baka isa ka bayyana kanka kai musulmi ba ne, sai zama duk abin da za a yi a addini a ɓoye ake yin sa. Duk abin da za a yi a addini a ɓoye ake yin sa. Don na son malam ya je ya duba wannan aya a fuskokin nan guda biyu, da ma'anar wadhkur rabbaka fi nafsika a matsayin ko addu'a ne, wadhkur rabbaka fi nafsika a matsayin ko kuma a wancan halin da ba a bayyana ibada, mutum musulmi da isa bayyana kansa ba, sai a kama shi a kashe shi. To ayar tana nan, wasu ma malamai a cikin Annasikh wal Mansukh sun ce ayar mansukiya ce, za a karanta amma ba hukunci da ita. Amma da yake akwai saɓani na malamai game da ita, to duk wanda kai ka ɗauka, Malam Bakar, in ka ɗauka mustamirra ce ba mansukiya ba ce, falillahi alhamd.
Wannan ba mu da ishkali akan wannan. Sannan wannan ayar ba wanda ya kai mu musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya aiki da ita. Kaga lazumin safe ita ce madogaran mu wannan aya, wa dhkur rabbaka fi nafsika. Lazumin yamma madogaran mu wannan aya, wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa dunal jahari. Madogaran mu wannan aya a wannan lazimi da muke safe da yamma. To shikenan, nan inda zan ɗan haska maka akar makallahu Malam Bakar Zaria shine a cikin Suratul Baqara kuma wannan aya ka kawo cikin Suratul A'raf aya ta 205. A cikin Suratul Baqara kuma aya ta 200 daidai, ka je ka duba asbabun nuzul ɗinta da tafasir, tafsirai na malamai a kanta. Shine inda Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Wannan aya ta 200 daidai cikin Suratul Baqara, ita kuma tana cewa mu kira Allah a ina? A baki, kunnuwan mu su ji, kunnen wasu su ji. Kamar wani ya tambayi Allah, kamar ya za mu ambace ka? Sai Allah ce ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke kiran sunan iyayenku. Aka kawo adatu tashbihi da su almushabbahu da su almushabbahu bihi da su wajhu shabhi. Bangaren balaga ne wanda na san baka da duhun kai akan wannan. Su adatu tashbihi, su almushabbahu, su almushabbahu bihi, su wajhu shabhi, na san baka da iskali a nan. Ɗaliban ilimi su ma na san ba su da iskali a nan. Amma abin da nake so in nuna a nan, shi Malam Abubakar kuskurensa da ya ce babu, maimakon ya ce a tambayi masu yi, tunda kana ƙoƙarin fitar da abin da yake shine daidai, to da a nan abin da ya kamata ka yi sai ka ce a tambayi masu yi, ba ka ce babu ba. In ka ce babu, ka yi ihada kenan da dukkan ilimi. Wannan kuma karya ka'ida ne na ilimi, saboda Allah ya ce wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Duk karatunka akwai wanda yake gaba da kai, duk saninka akwai wanda ya fi ka, duk inda ka kai a ilimi akwai wanda kuma ba za ka zo ma inda yake ba. To shikenan, sai Alkur'ani ya ce mana mu kira Allah kamar yadda muke kiran sunan iyayenmu. Ina ganin mutum ya je, ina ba da abin a gurguje ne, cewa mutum ya je ya duba a lokacin jahiliya yaya suke ambatan iyayen nasu. Da Allah ya zo sai ce su daina ambatan, mu musulmi mu daina ambatan iyaye kamar yadda a zamanin jahiliya suke ambatan iyaye. Mu yi abin da suke yi din daidai yadda duk suke yi, da rawan da rangajin da ɗaga murya da nuna fariya da sauransu, duk mu yi, in ji Allah. Amma sunan iyaye za mu cire mu sa sunan Allah a gurin. Shine fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Sai Allah ya ce ko ma mu ƙara muryar mu fiye da nasu. Wannan ba na son tsaya in ta kakkawo tun da ba raddi zan maka Malam Abubakar Zaria, kamar dai zan dan baka satan amsa ne. Sannan kuma su ɗaliban ilimi da suke da ɗan ganin irin hakan, su ma sai da na ɗan ba su satan amsa ne, a koma a je a yi bahasin wannan ayoyi da na kawo, da wacce ka kawo na kawo ta na cikin Suratul A'raf, da wannan na cikin Suratul Baqara din, duka aje a bincike su, a duba su da tafsiran su cikin asbabun nuzul. A ƙarshe, duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Irin wa'annan ayoyin suna nan sama da 30. In an je yaƙi ku ambaci Allah za ku yi nasara, ba a cikin zuciya ba ne Malam Bakar. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, sai Allah ce wadhkurullaha kathiran. Duk inda ka ji a yaƙi an ce a ambaci Allah mai yawa, to ana nufin a ɗaga murya, domin ambatan Allah ana kiran Allah ana ɗaga muryar nan, su kuma kafiran yana tarwatsa su, yana sa su firgice, kamar wani makami ne ambatan Allah in sun ji. Saboda haka shi ma wannan ba a cikin zuciya ba ne, baki ya faɗa a ji ko ina. Wannan kenan. Sannan idan muka koma a gurguje cikin Umdatul Ahkam, wannan sunan littafin Umdatul Ahkam, Ina ganin shafi na 292. A gurguje ga abin da babin yake faɗa. Umdatul Ahkam, musamman Taisirul Anam, sharhinsa, sharhin Umdatul Ahkam, in matunin ka ɗauka, wato shafi na 37. Idan kuma Taisirul Anam ɗin ka ɗauka, ma'ana sharhin Umdatul Ahkam, mujalladi na farko, shafi na 292, ga abin da ya ce. Ya ce babu dhikr, sai ce akibas salati. To sai ka koma sai ka ga abin da bayanin ya ƙunsa a gurguje. Sai ce alhadithu rabi'u wal 20 ba'da al mi'a. Sai ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna raf'a as-sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba kana ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace daga murya da ambatan Allah sahabbai suna yi tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ka koma ƙasa sai ka ga gashi Abdullahi ibn Abbasin ga abin da ya ce, qala Ibn Abbasin kuntu a'lamu idan sarafu bidhalika idza sami'tuhu. Yace na kasance in ban je sallah ba, wani dalili ya hana ni zuwa, to in na ji muryar sahabbai da zikiri na san an idar da sallah. Sai ya ce wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, ma kunna na'rifu qida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa bit takbir. Adh-dhikru, at-takbir duk ma'ana ɗaya ne. Adh-dhikru sunan Allah, at-takbir shi ma sunan Allah, duk ma'ana ɗaya ne. Saboda haka sai Abdullahi ibn Abbasin ya ce mun kasance muna ganewa an idar da sallah, manzon Allah idar da sallah, idan muka ji muryoyin sahabbai yana tashi da zikiri. A nan gaba sai aka ce ma yu'khadhu min al-hadith, wato abin da za a cira a yi sharhin sa na daga wannan hadisi. Sai ce wato istihbabu dhikri ba'da sala, shine wato son yin zikiri bayan an idar da sallah, lima fihi min al-fawaidil jalila, saboda abin da yake cikin sa na daga fa'idodi waɗanda suke masu girma. Sai ya ce kuma wal mutaba'ati lin nabi, da kuma wato yin da'a wa Annabi, cewa daga murya ambaci Allah bayan an idar da sallah, ya ce wannan koyi da Annabi ne, sunnar Annabi ne. Sai sake cewa kuma har yanzu an yarfa adh-dhakiru sautahu bidhikr, gashi cikin Umdatul Ahkam, cikin Umdatul Ahkam. Saboda haka a duba shafin da na yi magana a kai, shafi na 292, shafi na 293, ga abin da ya ce. Sai nan ya ce kuma ai sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai kuma ya ce li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam wa fi'li ashabihi ma'ahu, Annabi yana yi, sahabbai suna yi tare da shi. Sai ce yuhtamalu an yakuna Ibnu Abbasin sagiran, ya ce ana ihtimali Abdullahi dan Abbas a lokacin yana ƙarami ne, lam yahduril jama'ata, wato baya zuwa cikin jama'a lokacin yana shekara 7, 8, 6 da ɗan wani abu misali. Fasami a sautahum, sai yana jin muryoyin sahabbai bit tahlili da hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Abdullahi dan Abbas ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa kharijul masjid, shi yana hoji ba yana cikin masallaci ba. Sai ce wa yuhtamalu annahu yuhdarul jama'a, sai ce ana ihtimali annahu, cewa yanda sha'anin yake, yahdurul jama'a, yana halarto jama'a wani lokaci a yi da shi, shi Abdullahi dan Abbas. Sai ce walakin sufufu ba'ida, sai dai sahun ne yake zama yana nesa, saboda haka shi ma yana nesa ko yana gida amma yana ji. Walaysa hunaka muballigh, amma ba wanda kuma zai isar masa. Saboda haka amma jin muryoyin sahabbai da zikiri ya kasance yana isar masa. Fa kana la ya'lamu bin qida'i salatin nabi illa, sai ce bisma'i tahlili, ya ce amma ya kasance baya ganewa an idar da sallah sai dai idan ya ji wato hailala, hailala daga Annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam min as-sufufil ula, wato daga sahu na farko. Saboda haka wannan akwai irin wa'annan hadisai. Wannan na kawo akan mas'alan da shi Malam Abubakar Zaria ya ce babu. Saboda haka akwai a Ƙur'ani, akwai a hadisi. Maganan rawa kuma, wannan rawa hukuncinsa, me yasa aka yi rawa? An tambayi Imamu Ahmad cikin Musnadu Imami Ahmad ya matsayin arraqsu, rawa, sai ce babu laifi. Ya kawo hadisin Jabir, ya kawo hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya kawo hadisin kuma tala albadaru alaina da aka tara Annabi ana rawa. Ka duba, ka yi researching, ka yi bincike cikin Musnadu Imami Ahmad, Babi da yake magana akan arraqs, ma'ana rawa. Saboda haka Imamu Ahmad ya ce sahabbai suna yi, amma abin da yasa aka yi rawan shi zai ba da hukuncin rawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya daɗa nuna mana abin da yake daidai. Kuma muna maka roƙon Allah, Malam Abubakar Zaria, Allah ya keɓo ka, Allah ya dawo da kai gabaki ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.